Ziyarar da ɗan gidan shugaban ƙasa wato Seyi Tinubu ya kawo jihar Kano ta bar baya da ƙura fa, ta kuma tashi hazo irin na siyasa, musamman a shafukan sada zumuntar zamani. La'akari da yadda ake kallon siyasar shekarar 2027 fa za a yi gudun ya da ƙanin wani. Amma wannan taro na Renewed Hope Youth Engagement wanda Seyi Tinubu ya jagoranta yana tabbatar da cewa fa abin ma ka iya zama ba yadda ake tsammani ba. La'akari da yadda shugaban jam'iyyar NNPP jihar Kano, Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa, ya zama amara ƙirjin biki da ɗan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu da matasan jam'iyyar APC suka gudanar da gangami na shan ruwa a nan jihar Kano. Haka kuma an gano ɗan gidan gwamnan jihar Kano Al'amin Abba Kabir Yusuf a kusa da ɗan shugaban ƙasa, ana ɗasawa, a ci tare, a sha tare, a kuma yi kuskus tare. Wannan yana hasko cewa fa shugaban ƙasa Bola Tinubu a tafiye yake, ya kuma an karo irin abubuwan da ka iya fuskanta a shekarar 2027, don haka ya fara kafa kandagarki da kuma yadda zai magance dukkanin abin da ka iya bashi matsala a zaɓen shekarar 2027. Alal misali, a jihar ta Legas akwai ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a shekarar 2027 wanda shi ma ya dangwara da jam'iyyar ya shigo jam'iyyar APC. A wannan lokaci ya zama faɗan jam'iyyar APC kuma zai mara wa shugaban ƙasa Bola Tinubu a shekarar 2027. Hakanan abin da ya faru a jihar Kaduna da aka gama digai na hamayya a jam'iyyar PDP sun dangwarar da shahadar sun kuma shigo jam'iyyar APC. Ciki har da Sanata Shehu Sani, wanda ake ganin shi ma fa madugu ne na hamayya a arewacin ƙasar nan, ba ma a jihar Kaduna ba kawai. Haka kuma a jihar Kano ga ɗan gwamna Abba Kabiru Yusuf wato Al'amin da kuma shugaban jam'iyyar NNPP Hashimu Suleiman Dungurawa suna neman fadawa tarko na siyasar jam'iyyar APC a shekarar 2027. Wannan ta sa da dama suke ganin ya kamata a yi duba na tsanaki a kuma kalli makomar da siyasar 2027 ɗin za ta iya kalla, musamman a arewa da ake ganin jihar Kano ita ce ma fa jigo ko kuma mahanga ta dukkanin wata siyasa da arewacin ƙasar nan za ta tafi akai ko kuma ta kalla ta yi mata wani lissafi na daban. Za mu ci gaba da bibiya da kuma kallon yadda siyasar jam'iyyar NNPP da arewacin ƙasar nan da kuma yadda ake ganin za su iya faɗawa tarkon jam'iyyar APC a shekarar 2027 za ta kaya. Ku ci gaba da bibiyar ETN Express Television Network.